بسم الله الرحمن الرحيم. حقيق على ألا أقول على الله إلا الحق. قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل. قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم، يريد أن يخرجكم من أرضكم، فماذا تأمرون؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين يأتوك بكل ساحر عليم. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا، قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم لمن المقربين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Alhamis, 9 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya daidai da 26 ga watan biyu, miladiya 2026. Muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, Suratul Luqman, wadda yau insha Allahu za mu ƙarƙara sura. Kafin mu shiga cikin karatu, akwai tambayoyi guda biyu. Mai tambaya na farko ya ce, malam, mutum ne ya auka cikin mu'amala da dukiya na cin hanci da rashawa, ya zai yi ya tuba? Ƙofan tuba dai a buɗe take.
Abu na farko shine tarkul ma'asiya, ya bar aikata mu'amala na cin hanci da rashawa. Barin laifi shine tuba kenan. Na biyu, ya bi bayansa da istighfari. Na uku, ya ƙulla niyya, ya yi alkawari ma Allah ba zai ƙara maimaita mu'amala na dukiya na cin hanci da rashawa ba. Na huɗu, sai raddul mazalim, ya mayar da hakkin waɗanda ya zalunce su, ya mayar musu da hakkinsu. Waɗanda ya karɓa cin hanci a hannunsu, ya mayar musu da abin da ya karɓa. Idan abun ya ta'azzara, ba zai iya samun su ba, balle ya ba su ko a warware matsalan, Bin Baz ya ce zai iya yin sadaka da shi da nufin Allah ya mayar da dukiyan ga masu shi. Insha Allahu Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi tubansa. Duk laifin da muke aikatawa, Allah ya ce kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kace ya ku bayina waɗanda suke aikata laifuffuka akan kawunansu, kar ku taɓa ɗebe tsammani daga rahamar Allah, domin inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Innahu huwal ghafurur rahim, kuma shi Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne ga bayinsa. Da haka dai abin da yafi muhimmanci, mutum ya daina mu'amala da dukiyar, sannan kuma ya tuba ma Allah, yawaita istighfari, yayi niyya ba zai sake maimaitawa ba. Sannan idan da waɗanda ya sani da ya karɓa cin hanci a hannunsu, ya yi ƙoƙari ya je a warware, ya mayar musu. In kuma bai san su bai yi sadaka da shi da nufin Allah ya kai ladan ga masu su. Allah ta'ala shi kare mu. Mai tambaya na biyu ta ce, salamu alaikum ko salam, ta ce, malam menene hukuncin matan da mijinta yake fushi da ita? Ta ce ya yi haƙuri, ya ƙi haƙura, kuma ya ce Allah ya isa, kuma ya ƙi faɗa mata mai ta mashi. To, Hausawa dai suka ce ruwa baya tsami banza. Wala Allah akwai wani laifin da ta masa ne yake fushi da ita. Da farko za a iya tambayanta, anya ba wani laifin da kika mishi? Ke ki zauna ki yi tunani. Na biyu, akwai laifuffukan da mata za su iya yi mazajensu su yi fushi da su, har mala'iku ma su yi fushi da su, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira, annabi ya ce iza da an rajul imra'atahu ila firashihi, idan mutum ya kira iyalinsa, matarsa, zuwa ga shimfiɗarsa su yi jima'i, fa'abat, sai ta ƙi zuwa, ta ƙi amsa buƙatar mijin nata, fa ba ta gadabanin alaiha, sai mijin nata ya kwana yana fushi da ita, la'anat hal mala'ika, mala'iku za su yi ta tsine mata har ta wayi gari. Sai malamai suka ce akwai lokacin da miji zai buƙaci ya kusanci iyalinsa, ta ƙi amsa buƙatarsa, amma ta masa bayani idan tana da uzuri, musamman a ce tana jinin al'ada, sai ta masa bayani. Ko da ya yi fushi, Allah ba zai yi fushi da ita ba. Musamman a ce a yinin Ramadana da rana ya nemi ya kusance ta sai ta ƙi, ya yi fushi da ita, Allah ba zai yi fushi da ita ba. Musamman a ce a yinin Ramadana shi ya dawo daga tafiya, ba azumi yake ba, ke kuma kina azumi, ya ce dole ta karya, a'a ba za ta karya ba, ya yi haƙuri sai bayan an sha ruwa. Wala Allah zai iya buƙatanta ya kusance ta, ita kuma ba ta da lafiya. Wala Allah zai iya buƙata ya kusance ta, babu girki, tana cikin hali na jin yunwa. Wala Allah zai iya buƙata ya kusance ta, ɗakin babu nutsuwa. Wala Allah in suka ce da su yara da su iya ganin su, sai ta ƙi, ko da ya kwana yana fushi da ita, Allah Maɗaukakin sarki bari ya fushi da ita ba, mala'iku ma ba za su yi fushi da ita ba, tunda ai ita tana da uzuri, amma kuma ana so a shari'a ta masa bayani.
Ka ga wani, ka yi haƙuri saboda abu kaza da abu kaza. Akwai matar da ta ce mun ɗakinsu ciki da falo ne, uwar ɗakin babu ƙofa daga falon, falon kuma akwai yara suna kallon ƙwallo har da matasa. Ita tana cikin uwar ɗaki, mijin ma ya shigo cikin uwar ɗaki, ya ce zai kusance ta, suna kallon irin ƙwallo na ƙasan Turai ɗin nan na DSTV. Sai ta ce masa ya yi haƙuri sai masu kallon ƙwallon nan sun gama, ko kuma ya je ya kashe tibin ya sallame su. Amma ita bata gamsu ta aminta ya kusance ta a wannan yanayin ba. Ta ce da uwar ɗakin nan da ƙofa, za mu iya tura ƙofar mu sa sakata, domin sirri ne tsakaninmu, amma babu ƙofa, labule ne kawai. Ta ce a haka sanda ya wajen sati guda yana fushi da ita. Ta ce tana da laifi a wajen Allah? Na ce baki da laifi a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Da haka idan mace tana da uzuri sai mijinta yi fushi da ita, wannan fushin ba zai sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi fushi da ita ba, in dai tana da uzuri. Ta yiwu mijin naki ya yi fushi da ke ne saboda kin taka wasu dokokin Allah. Akwai abin da ana iya ɗaga ƙafa a zamantakewa na auratayya, amma akwai abin da babu ɗaga ƙafa. Idan saɓon Allah take yi, kayi kayi da ita ta gyara taki, ka yi fushi da ita, wannan baka da laifi. Da haka ke ina baki shawari, ki zauna ki tunani cewa ko dai akwai wani abun da kika masa ne, wala Allah ya sa yi fushi da ke. Shi kuma mijin muna roƙonsa don girman Allah, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yafe mata. Ko ma me ta maka, ka yafe mata. Ubangiji ta'ala ya zaburar da mu da yin afuwa, ya ce wal ya afu wal yasfahu. Ka ce wa mutane su rinka yin afuwa, su rinka kawar da kai daga kan ababen da aka musu ba daidai ba. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Shin kuma ba kwa so Allah ya muku gafara ne? Ai dukkaninmu muna laifi ma Allah, muna so Allah madaukakin sarki ya mana gafara. To mu ma in wani ya mana ba daidai ba, mu dan daga masa kafa, kar mu tada jijiyan wuya, kar ka ɗauki fushi. Shi yasa wani hadisi manzon Allah ya ce kar mumini ya ɗauki karan tsana ya ɗora wa mumina mace. Yace idan ya kyamaci wasu ɗabi'unta, to ai tana da wasu ɗabi'u masu kyau. Ubangiji ta'ala kuma ya ce wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta falalan da ke tsakaninku. Wala Allah lokacin da ka zo neman ta, akwai wasu samarin da sun fi ka santa, sun fi ka mata hidima, ita kuma ta ce sai kai. Dan yanzu ta maka ba daidai ba, ka tuna wancan abin da ta maka. Shi yasa shari'a ta karantar da mu tuna baya, in ji Bahaushe, shine mene? Shine roƙo. In wane ma ba daidai ba, sai ka tuna alkhairorinsa. Waɗannan alkhairorin sai su makantar da kai wannan laifin da ya maka yanzu. Wannan yakan sa a samu ɗorewa na zamantakewa na tare. Da haka muna addu'a Ubangiji ta'ala ya sasanta tsakaninsu. A ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, a jiya mun karanta aya ta 33, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna Allaha indahu ilmu sa'a.
A'a, ya ayyuhal ladzina amanu.
Na?
Ya ayyuhal ladzina amanu taqu rabbakum.
Oho. Ya ayyuhal ladzina amanu, oho, aya na 33 ko? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Allah ya ce ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku. Allah da kanshi yana gaya mana mu ji tsoronsa. Shi yasa Allah ya ce ma annabinsa, ya ayyuhan nabiyyu taqillaha, ya kai annabi ka ji tsoron Allah. Wakshaw yawman, ku ji tsoron wani yini. Wannan yinin shine yinin ranar tashin alkiyama. La yajzi walidun an waladihi, mahaifi ba zai iya amfanar da ɗansa da komai ba. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an, hakan nan ɗama ba zai iya saka wa mahaifinsa da komai ba. Rana ne da kowa yake guje ma ɗan uwansa, kowa yana cikin sha'anin da ya ishe shi. Mai infiraji ya ce, namiji kan ce da mata, taimake ni masoyiyata, nawa khairin ya karanta, ko kamar ƙwaya in huta, domin aikinsa bai cira ba, an auna aikinsa bai kai ya samu aljanna ba. Sai ta ce da mijinta, dubi Mun zama da babu aibi a duniya, mun yi daɗaɗen jawabi, kaga an yi awon hisabi, alheri na ba yawa ba. Sai miji ya ce mata, gashi yanzu ina da kaya na zunubai, to rage mun ko na baya, ko da ɗamun ko da ƙwaya. Mai infiraji ya ce duk abun ya buwaya, ɗaya ba zai samu ba. Mata ba za ta ba mijinta lada ba, miji ba zai ba wa matansa ba, ɗa ba zai ba ma uba ba, uba ba zai ba ma ɗansa lada ba. Hasali ma ɗa so yake a samu mahaifinsa ya zalunce shi, a rago ladan mahaifin a bashi, domin shi ya sha ya samu tafiya gidan aljanna. To wannan yinin ne Ubangiji ta'ala yake tunatar da mu, ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, wakhshaw yawman, ku ji tsoron wani yini, yinin ranar tashin alkiyama, la yajzi walidun an waladihi, mahaifi ba zai iya taimakon ɗansa da wani abu ba, ba zai iya saka masa da komai ba, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'an, hakan nan ɗa ma ba zai iya saka wa mahaifinsa da komai ba. Aka ce an ambaci ɗa namiji, an ambaci mahaifi, ba ambaci ya mace ba, ba ambaci mahaifiya ba, duk sun shiga ƙarƙashi. In aka ce la yajzi walidun an waladihi, mahaifi ko mahaifiya ba za su iya saka ma ɗansu ko ‘yarsu da komai ba. Hakan nan ‘ya'ya maza da mata ba za su iya saka ma iyayensu da komai ba, domin fa'iza nufiha fi suri fala ansaba bainahum yawma izin wala yatasaalun. Idan aka yi busa a ƙaho ranar tashin alƙiyama, ba maganan dangantaka. In ka ga maganan dangantaka ta dawo, sai bayan an shiga aljanna. Allah ya ce inna wa'adallahi haqqun, lallai alƙawarin Allah gaskiya ne. Shi yasa lokacin da Allah ya tayar da Ashabul Kahfi da suka yi bacci na shekara 309, ko shekaru 309 suna bacci, Allah ya tashe su. Tashinsu sai suka ji suna jin yunwa. Tsawon shekarun nan Allah yana musu hidima, yana sa a juya su, yana sa rana tana dukansu, komai kuma ya kiyaye su, babu wani abin da ya zo ya cutar da su. Amma suna farkawa bayan cikin shekaru 309 ya suka ji suna jin yunwa. Suka aika ɗaya daga cikinsu ya je ya siyo musu abinci, amma suka ja kunnensa suka ce ka yi sanda, kar ka bari su gane mu, innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim wa lam tuflihu izan abada. Ba su san an yi karni karni daban ba, in suka gane ku da su jefe ku ko su mai da ku ku yi ridau koma kan addininsu. In kuka yi haka ya faru ba za ku taɓa rabauta ba. A daidai wannan lokacin wanda suka bashi wasiya ya kama hanya ya tafi kasuwa. Yana zuwa kasuwa, kuɗin mutan da, sutura ta mutan da, sai aka kama kallonsa. Sai jama'a suka fara bin shi da kallo. Ya je ya duba abinci mai tsarki da suka ce ya siyo. Ya je saya, ya ba wa mai sayan kaya, mai sai da kaya kuɗi, ya ga kuɗin da ne, ya kama nuna wa makwabta. Kafin a ankara jama'a sun yi cincirindo suna ta kallon mutumin da. Shi kuma sai ya tuna wasiyan ‘yan uwansa, sai ya fito a guje ya bar maganar kayan abinci. Yana gudu don ya gudu da imaninsa, yana tsammanin kar su kama ya su kashe ko saka shi ya tilasta a je ya je ya nuna inda sauran ‘yan uwan suke, tunda sun gudu da imaninsu ne. Yana gudu jama'a suna bin sa, yana zuwa yana shiga kogon, sai Allah ya shafe bakin kogon. Bayan jama'a sun gansu, sai Allah ya ce wa kazalika a'sarna alaihim, kamar haka ne muka leƙar da mutane suka ga Ashabul Kahfi, liya'lamu, dan mutane su san cewa anna wa'adallahi haqqun, lallai alƙawarin Allah gaskiya ne na zai tada jama'a, wa anna sa'ata la raiba fiha, kuma tashin alƙiyama babu kokonto cikinta. Iz yatanaza'una bainahum amrahum faqalu bunu alaihim bunyana qala alladhina galabu ala amrihim lanattakhizanna alaihim masjida. Dan haka a nan Allah ya ce inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawarin Allah gaske ne. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, kar ku taɓa yarda rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi garur, Kar ku taɓa yarda wani mai ruɗi ya ruɗe ku game da Ubangijinku. Allah ta'ala ya kare mu. Sai ayan ƙarshe ara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Hadisi ya inganta cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, mafatihul gaibi khamsun, mabudan gaibi guda biyar ne, la ya'lamuhunna illa Allah, babu wanda ya san su sai Allah shi kadai. Makullan gaibi, mabudan gaibi guda biyar ne, ba wanda ya san su sai Allah Maɗaukakin sarki shi shi kadai. Yace sai annabi ya karanta wannan aya. Na farko shine inna Allaha indahu ilmu sa'a, lallai Allah a wajensa ne ilimin sanin yaushe ne za a yi tashin alkiyama, ba wanda ya sani sai Allah shi kadai. Wa yunazzilul ghaib, Allah shine wanda yake saukar da ruwan sama. Masu hasashe za su iya yin hasashe, su yi bincike su gano, a ba da rahoto gari kaza za a iya yin ruwan sama, ko ba haka ba ne? Kuma ya dace da rahoton nasu kaga an yi ruwan. To amma su kansu ba su san adadin lita nawa ne ruwan zai sauka ba, su kansu ba san adadin halittun da za su amfana da ruwan ba, su kansu ba san adadin tsirran da za su fito a dalilin wannan ruwan ba, su kansu ba san adadin nawa ne ruwan wanda shi kuma zai shiga cikin ƙarƙashin ƙasa ba, ta yadda in mun haƙa rijiya mu samu ruwan, ko mun tona bohol mu samu. Allah ne mai cikakken wannan ilimin. Wa ya'lamu ma fil arham, na uku kenan, Allah shine yake da masaniyar abin da ke cikin mahaifa. Mai scanning dai iya yin scanning ne ya gano ya ce ɗa namiji ne ko mace ne, sannan ga daɗin da ake tsammanin aihuwa bayan an riga da an busa masa rai kenan, ya cika wata nawa? 4, bayan ya zama mene? Ya zama mutum. Amma shi Allah tun ran da maniyin ya shiga cikin mahaifa aka kaddara da ta samu juna biyu daga wannan saduwan, Allah ya san wa za a haifa, namiji ne ko mace. Allah yana da cikakken masaniyan ina zai rayu, yaushe za a haife shi, suwa za su zo sunansa, wani makaranta zai yi, me zai zama in ya girma, wasu mata zai aura, wani abu zai gudanar a rayuwarsa, yaushe zai bar duniya. Tun ran gini tun ran zane, Allah ya riga da ya tsara komai. Kaga shi likita ilimin da yake da shi a na mahaifa wani abu ne da bai taka kara ya karya ba, kuma ba kallon cikin mace haka kawai dai ya ce kaza ba ne, dole sai ya sai da mene, sai da na'ura. Wannan kuma ilimi ne. Da haka baraka ce likita ya san gaibu ba, domin 'yan bidi'a idan aka ce musu manzon Allah bai san gaibu ba, sai su ce kun jingina ma annabi na ƙasa, ya da ku ce bai san gaibu ba, likita ma ya san gaibu bare annabi? Dan Allah Alaramma, a cikin Alƙur'ani mai girma akwai ayoyi da yawa da Ubangiji ta'ala ya gaya mana babu wanda ya san gaibu sai shi. Mu fara da Suratul An'ami, qul la ya'lamu man fis samawati.
قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Suratul Hashri, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa.
هو الله الذي لا إله إلا هو.
Alimul gaibi.
عالم الغيب والشهادة.
Ya isa. Suratul Jinni, alimul gaibi.
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Alimul gaibi ko?
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا.
Suratul A'rafi, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله.
Walau kuntu a'lamul ghaib.
ولو كنت أعلم الغيب، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير.
كنت أعلم الغيب. Wa ma massani as-su.
وما مسني السوء.
In ana
إن أنا إلا بشر إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
illa nazirun wa bashir. Suratu Hud, wala aqulu lakum indi khaza'inul
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك.
Yayi. Suratul Ra'd, alimul gaibi wa shahadatul kabirul muta'al.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Wanda wasu ayoyi ne cikin Ƙur'ani da Ubangiji ta'ala ke tabbatar mana babu wanda ya san gaibu sai shi shi kadai. Allah ya ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah. Ka ce cikin sammai da ƙasai babu wanda ya san gaibu sai wane? Sai Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athuna. Mutane ba su san yaushe ne za a yi tashin alkiyama ba. A cikin suratul Hashari Allah ya ce huwallahu allazi la ilaha illa huwa, shine Allah wanda babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi, alimul gaibi wash shahada, masanin gaibi, abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane. Ubangiji ta'ala shine masani. Cikin suratul Jinni Allah ya ce alimul gaibi wash shahada, Allah shine masanin abin da ke ɓoye da kuma abin da yake bayyana a fili. Ay alimul gaibi fala yusiru ala gaibihi ahada. Allah shine masanin gaibi, baya bayyanar da gaibin sa ma wani, illa man irtada min rasulin, sai ga wanda ya yarda ya zaɓe shi daga cikin manzanni. Cikin suratul Arafi Allah ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran. Ana gaya ma annabi ne, ka gaya musu, ka ce musu baka mallakar ma kanka wani cuta ko wani amfani. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran, kace bana mallakar ma kaina wani amfani ko wani cuta, illa ma sha Allahu, sai dai abin da Allah ya so. Walau kuntu a'lamul gaiba, annabi ne ba aka ce ya gaya mana mu al'ummarsa, da a ce na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita ma kaina alkhairi, wa ma massani yasu, kuma da mummunan abu bai shafe ni ba. In ana illa nazirun, illa iyaka ni mai gargaɗi ne, wa bashirun, kuma ni mai albishir ne da gidan aljanna, liqaumin yu'minuna, ga mutanen da suke yin imani. Inda annabi ya san gaibu, za a yi sharri wa matansa Ummuna Aisha ta yi zina, har abin ya yi tasiri a zuciyarsa, har Ummuna Aisha ta kamu da rashin lafiya ta bar gidan Annabi sallama ta koma gidansu, har aka kai ga Annabi in ya je gidan bai so ya haɗa ido da Aisha saboda tasiri na gulma da yaɗa ƙarya. Manzo Allah sai dai ya tambayi iyayen yayi jikin Aisha, su gaya masa, su ce jikinta da sauƙi. Har san da aka ɗiba kwanaki, har ta kai ga Annabi yana shawari da sahabbai, me ya kamata ne da Aisha ne? Wasu ce kaza, wasu ce kaza. Har yana shawari da matansa ma, suna ce mu ba mu santa da wani mummunan hali ba, kai dai wani lokaci ne in ta zo abinci sai ta muku kwaba, dan wannan abin dai shi suka dan sani, amma na wani mummunan hali suka ce ba mu san Aisha da shi ba.
Har sai daga baya Allah ya saukar da ayoyi cikin suratul Nur ko? Allah ya wanke ummuna Aisha. Manzon Allah yana mata albishir, Allah ya wanke ki, ya ce baki zina ba. Babanta ya ce ki gode masa, ta ce baran gode masa ba, ba shi ya wanke ni ba, Allah ne ya wanke ni, Allah zan godewa. Ai Allah ne ya wanke ta. Dan Allah da annabi ya san gaibu haka zai faru? Ai shine dalilin da ya jawo ma cikin waɗanda suka yada abun har da yaron gidan Sayyidina Abubakar Misda, wanda abun fa ya shafi gidanku ne, kai ƙoƙarin ɓoyewa mana, su ne na gaba-gaba na yadawa. Sayyidina Abubakar ya ce to tun da haka ne da aka saukar da aya an wanke ayoyi, an wanke Ummu na Aisha, ya ce daga yau abin da nake maka na yanke. Allah ya saukar da aya wal ya afu wal yasfahu. Ai da cin rai abun ko ba haka ba ne? Ya ce ku yi afuwa, ku kau da kai. Asalin ayan ta sauka kan sayyidina Abubakar ne. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin kuma ba kwa so Allah ya muku gafara ne? Ba kuna laifi ma Allah ba? Dan wani ya maka kai ba za ka yi haƙuri ba? Sayyidina Abubakar ya kira Mis ya ce na yafe maka abin da nake maka dan ci gaba. To haka ake son rayuwa. Da haka da manzon Allah ya san gaibu, da ba za a yi tafiya abun wuyan ummuna Aisha ya faɗi a daidai inda raƙumi ya zo da ya durƙusa. Raƙumi ya durƙusa yana kan abun wuya. Annabi bai sani ba, sahabbai ba wanda ya sani. An tashi da ana shirin da a tafi, kafin a tada raƙumaye, ummuna Aisha ta ce manzo Allah abun wuya na ya ɓata. Manzo Allah ya ce a dakata a bi hanya a dubo abun wuyan ummuna Aisha. Kare hakkin mata, ko ba haka ba ne? Aka je ana bincikawa, ana bincikawa, ba a samu ba. Har lokacin sallah yayi gashi babu ruwan alola. Sahabbai suka je suka ingiza sayyidina Abubakar, ai duk yarka ce ta jawo mana wannan. An yada zango inda babu ruwa, da za a yi gaba a je a samu inda za a samu ruwa a je a yi komai da komai. Sayyidina Abubakar da aka ingizo shi sai ya taso sai ya shigo tantin manzan Allah sallama, sai ya samu annabi na bacci akan cinyar ummu na Aisha. Ya zo da niyan ya daka ta ne. To amma da ya zo ya ga haka, in dai da ke ta kaga za ta yi motsin da manzo Allah dai tashi daga bacci. Ta ce duk da haka dai ya ɗan cakure ni, duk ke kika jawo mana wannan. Manzo Allah da ya tashi sai Allah ya saukar da ru'aya, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. In ba ku samu ruwa ba a yi taimama da ƙasa mai tsarki. Aka yi taimama, aka yi sallah. Da aka tashi da a tafi, raƙumin na tashi sai ga abun wuya. Dan Allah da annabi ya san gaibu da a samu wannan matsala? Annabi bai san gaibu ba. Allah ne da kanshi ya ce ka gaya musu walau kuntu a'lamul gaiba lastaktartu min alkhairi. Amma yan bid'a wai gani suke in ka ce manzon Allah bai san gaibu ba, wai ka jingina masa na ƙasa. Shi da kansa ya faɗa ya ce makullan gaibi guda biyar ne, ba wanda ya san su sai wane?
Allah.
Sai Allah. Illar bid'a kenan. Wai su garin gyaran gira ne sai kuma a rasa mene? Sai a rasa idanu. Me ya kawo shirka ne kan? Salihan bayi da Allah ya ba mu labarin su cikin sotu no ko la tazarunna alihatakum wala tazarunna wuddan wala suwa'an wala yagusu wa yuqa wa nasara. Ai duk sunan manya manyan malaman addini ne na musulunci. Lokacin da malaman suka rasu, sai shaidanu suka zo suka yi wahayi wa mabiyansu, suka ce musu kun ga malaman nan naku, in ba ku yi mutum mutumin su ba, ba za ku rinka tuna karantar wanda suke muku ba. Sai kowanne aka yi mutum mutuminsa a majalisinsa wajen da yake karantarwa, suna ganin su suna da su sai suna karantar wanda suke musu. Waɗannan suna rasuwa, waɗannan suna biyo baya. Shedan ya zo ya yi wahayi ma 'yan bayan baya, ai dalilin da ya sa iyayenku da kakanninku suka yi waɗannan gumakan don su menene? Bauta musu. Daga nan sai aka fara bautar mene? Waɗannan mutane. Dalilin turo annabi Nuhu kenan, shine manzo na farko da Allah ya fara turowa a ban ƙasa. Ya zo ya sha gwagwarmaya yana musu wa'azi. Annabi Nuhu ya yi shekara 950 zallar wa'azi ne kawai. Ƙala rabbi inni da autu ƙaumi lailan wa naharan, ya Ubangiji na kiraye mutane na dare da rana.
Falam yazidhum du'a'i illa firara, kirana bai ƙara musu komai ba sai gudu. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum, kuma duk lokacin da na kiraye su dan su yi imani dan ka musu gafara, ja'alu asabi'ahum fi azanihim, sai su sanya yatsunsu a kunnuwansu kar ma su ji abin da nake faɗa. Wastagashaw siyabahum, su lulluɓe kawunansu ma da tufafinsu. Wa asarru, sai su yi tazarce akan aikin laifi. Wastakbaru istikbara, su ci gaba da girman kai, iya girman kai. Ya kira su a fili, ya kira su a ɓoye, amma Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba waɗanda suka yi imani da su sai mutane ɗan kaɗan. To yanzu idan 'yan bid'a suka yi kabarin shehunansu, ana nan ana nan a kwana a tashi, billahi lazi la ilaha illa huwa, da a dawo ana bautan wannan kabarin ne. Za a dawo kaga ana roƙon mai kabarin ne, ka biya mun buƙata kaza, ka biya mun buƙata kaza. Akwai kabarin wani shehin ɗariƙa a wata jiha cikin jihohinmu da aka busne shi, sai suka ba da sanarwa ranakun zuwa ziyara da neman tabarruki da roƙo su ne ranakun Laraba da Juma'a. Kage yanzu ba da a zo cikin kabarin ne fa ana roƙonsa, she ka biya mun buƙata kaza, she ka yaye mun damuwa. Mene? Shirka ne, kafirci ne. Wallahi bai san kun zo ba, ko ya sani? In ya ji ma, walau sami'u mastajabu lakum, in sun ji ma ba za su iya amsa muku ba. Babu wanda ya san gaibu sai wane? Sai Allah madaukakin sarki shi shi kadai. A cikin Suratu Hud Allah ya ce ka gaya musu wala aqulu lakum indi khaza'inullahi, ka gaya musu cewa taskoki na arzikin Allah ba a waje na yake ba. Wala a'lamul gaiba, kuma ka gaya musu ban san gaibu ba. Waye umurci manzon Allah ya faɗa? Allah. Wala aqulu inni malak, kuma ni ban gaya muku cewa ni mala'ika ba ne. A cikin Suratul Ra'ad Allah ya ce alimul gaibi wa shahada, Allah shine alimul gaibi, masanin abin da ke ɓoye, wa shahada da kuma abin da yake fili, alkabirul muta'al. Allah ne kadai. Da haka babu wanda ya san gaibu sai wane? Sai Allah madaukakin sarki shi shi kadai. Inna Allaha indahu ilmu sa'a, lallai Allah a wajensa ne ilimin yaushe ne za a yi tashin alkiyama. Wa yunazzilul ghaib, Allah shine wanda yake saukar da ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shine yake da cikakkiyar masaniyan abin da ke cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, kuma babu wata ran da ta san me za ta aikata gobe. Kai dai da ka iya proposal, kai budget, gobe dan yi abu kaza. In Allah bai so abin ya faru ba, wallahi ba zai faru ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ka iya tsara dan yi abu kaza da kaza da kaza, in Allah ya ga dama sai ka tashi ba lafiya, fita daga ɗaki ma ya mene ya gagara. Ga budget ɗin da kai ka tsara, da ka yi kaza, da ka yi kaza, da ka yi kaza. Babu wata ran da ta san me za ta aikata gobe. In kaga ka tsara kuma ka aiwatar, ya dace da yadda Allah ya so abin ya faru ne. Na ƙarshe, wa ma tadari nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wata rai da ta san a wani ƙasa za ta mutu. Shi yasa kuskure ne ka ware fili ka ce wannan filin nan da a saka ni kabari na kenan. A'a, baya cikin al-istidadu lil maut qabla al maut, tanadi wa mutuwa kafin ta zo gare ka. Tanadi wa mutuwa kafin ta zo gare ka babba shine imani da ayyuka na gari. Sannan kai iya ƙoƙari karkaci hakkin wani, da kai ka zalunci wani gara wani ya zalunce ka. Da aje gaban Allah wani na neman hakkinsa a gurinka, gara aje gaban Allah kai kana neman hakkinka a wajen wani. Sahabbai suka ce, manzo Allah yana ba da labari ya ce nan gaba da ku haɗu da azzaluman shugabanni. Sai sahabbai suka ce, to idan suka zo mu musu tawaye?
Annabi ya ce kar ku musu tawaye, ku musu biyayya. Ku ku ba da hakkin da ke kanku, naku kuma ku roƙa a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Naku ku roƙa a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Don haka yana daga cikin tanadi wa mutuwa, ka so likafaninka ka ajiye a gida. In duniya tana shirin ta ruɗe ka, ka ciro shi, ka kwanta, ka shimfiɗa shi, ka kira matanka su kewaye ka, ka ce yau dai gani da raina, da kaina na shimfiɗa wannan likafanin, watan wata rana haka za a shimfiɗa mu, haka za a nannaɗe ni a ciki. Watan wata rana haka za a kira ku, an kammala mun wanka da sutura, a kunce kayina ku zo ku yi ban kwana da ni. Dan Allah, Ladi, me na tada jijiyan wuya kina gaba da Adama? Ke da ita duk ƴan uwan juna ne. Zan iya mutuwa in bar ku. Wallahi wa'azi ne, kuma yana da falala a ce wane ya rasu, ka yi sauri ka sayi likafani ka mene ka bayar. Allah zai baka lada ne kaman ka tufatar da shi ne har zuwa tashin alkiyama. Kaga wani ai dai fi shekara 100 yana ina kabari, wani sama da shekara 200 da a ci gaba da baka ladan ka masa sutura ne. Hakan nan ba akan je makabarta nan ba ana biyan kuɗi na masu tono, sai ka yi wufka mene da a baka ladan kamar ka gina masa gida ne yana ciki har tashin alkiyama. Kun ga ba ƙaramin falala ba ne. Don ku ɗauke ma ‘yan uwan mamaci nauyi, kar a ce komai sai sun mene, sai sun yi. Rayuwar fa kenan. Duk abin da ka bari, duk abin da ka tara, haka za a ɗauke ka daga kai sai farin ƙyalle. Duk arzikinka a nan za a bari, ya zama ba naka ba, ya zama na magada. Don Allah wannan bai ishe mu wa'azi ba? Duniya ba matabbaciya ba ce. Waɗanda suka riga mu zuwa sun shuɗe, mu ma kuma muna nan tafi. Wallahi ina ga wala Allah ba zan yi kafara ba in na ce nan da shekara 120 dukkanmu nan ba ma nan, wala Allah ba zan yi kafara ba. Wasu ne ba mu ba, sai dai su rinka jin labarin an yi wani sunansa Muhammad Rashid, mutum ne mai ƙoƙari, mai kaza, mai kaza, mai kaza a masallaci. Sai dai su ji labari an yi Alhaji Garba SD ko mutum ne mai ƙoƙari, mai kaza, mai kaza. Yanzu haka wasu matasan a nan ma ba su san shi ba, amma da a masallacin nan kowa ya san shi. In kai ba daidai ba ne tsawatar maka, yana tsaye da kafafun shi. Yau ina yake? An yi marigayi Baba Kadi, wadda kullum na shigo masallacin nan, in dai na shigo, in na kalli gefen nan, to zan gan shi a sahun gaba. Yau ina yake? Yana kabari. Allah ya gafarta musu. Kai ma fa haka wata ran za a wayi gari, duk sanda ake baka labarin wane ya rasu, wacce ta rasu, wallahi wata rana naka za a bayar. Kai ba za ka ji naka labarin ba, da ka ji na wasu ne, naka sai dai a mene a baya. Akwai wani matashi, yayansu direba ne a specialist, tun tana specialist ba ta zama TH ba, shi yake tuka station wagon ɗinsu na ɗaukan gawa. In aka yi rasuwa a kudancin Najeriya, daga nan shi yake ɗauka ya kai gawan duk dai inda ake buƙata a kai. Aikinsa kenan, shi direba ne a specialist, amma na motar gawa. Ranar da ya rasu cikin dare, suka masa wanka, aka saka masa likafani, washe gari da safe aka yi masa sallah. Da aka je makabarta, wallahi kanin kawai sai ya fashe da kuka, ya ce yaye shi yake kai gawawwaki, yau kuma yaye shi aka mene shi aka kawo. To haka rayuwar take. Allah ya azurta mu da tuba, Allah ya kare mu daga aikata ayyuka na saɓan Allah, Allah Ubangiji ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Tafsirin ayan nan dai bai ƙare ba, sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya sa mu tarayya cikin lada. Inda muka yi kurakurai, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Ban sani ba ko akwai tambaya. Alaikum salam.
Malam, Yana fara daga gwiwa. Wanda zai sallah da gajeren wando sai ya tsallake gwiwar ne ko kuma in ya kai gwiwar, in ya durƙusa kuma gwiwarsa ya bayyana? Wasu kuma suna zame wandon su ta baya, kamar in kana so ka rufe gwiwarka lokacin da kai zauna.
To gaskiya idan dai mutum da yi sallah, kar ma ka ce da ka yi sallah da gajeren wando, dan tsiraicin namiji daga gwiwa ne zuwa cibiyansa ko? Shi yasa ko da masu yin ƙwallo sanya gajeren wando haramun ne, wanda cinyanka zai fito, cinya al'aura ne, haka annabi ya faɗa. Amma mu ba mu ɗauka al'aura ba ne. In da ka saka sai ka sa skin tight ta ina, ta ciki, ko ba haka ba ne? Wasu fitsararrun ma mace ne da ka ganta ita ma da gajeren wando, kuma ko kunya ba ta ji. Daga cibiya zuwa gwiwa al'aura ne na ɗa namiji, ba a so ka yi sallah da gajeren wando. Kuma in dai kana da kunya, ai ba za ka sa gajeren wando ka fito cikin jama'a ba. In fa kana da mutunci, in kana da mutunci da kunya, ba za ka sa gajeren wando ka fito cikin jama'a ba. Cinyanka da aka kalla wallahi al'aura ce. Da haka maganan mutum ma ya zo ya yi sallah da gajeren wando, in ya zo sujada yana zoɓaro shi, ko ba haka ba ne? Domin wai ya rufe masa gwiwansa, bai mata so ba. Ka ji tsoron Allah, sallah ibada ce. Ubangiji ta'ala umarni ya mana inda mu je sallah mu riƙi kayan ado. Ya bani Adamu khuzu zinatakum inda kulli masjid. Duk sanda da ka je sallah ka riƙi kayan ado. Da haka magana da sallah da gajeren wando bai ma taso ba. Mutum ya sa dogon wando ya yi sallah da shi. Wani gaye ya ce mun, to ai sallah yana kashe jeans. Ya ce kaji ɗan duniya, wai yawan ruku'u da sujada yakan sa jeans ya mutu da wuri. Allah ya raba mu da 'yan duniya. Eh, irin wannan su ne waɗanda ake musu kirari da baka sallah, baka salati, baka cin tuwon mai sallah. Allah ya kare mu. Wa alaikum salam. Na? Yaudara dai haramun ne. Annabi ya ce ayatul munafiki salasatun, alamomin munafiki guda uku ne ko? Idan yayi alkawari ya saba, idan an bashi amana ya ci, idan yayi magana yayi ƙarya. Dan haka yaudara haramun ne. Manzo Allah ya faɗa hadisi ya ce li kulli gadirin liwa yawmal qiyama, kowane mayaudari za a kafa masa tuta a ranar tashin alkiyama. Tutar daga daidai wajen duwawunsa da a kafa ta a manna ta, manna take, ba zai iya balle ta ba, yadda ba zai iya balle hannunsa ba, ba zai iya balle ta ba ita ma. Doguwa ta yi tsiri sama, duk wanda ya ganka ya san wane menene mayaudari ne. Kai, lallai yan siyasan mu akwai kallo. Likulli gadirin liwa, wani dan siyasan da ya zo gaban ku yana yaudaran ku, shi ya san ƙarya yake muku, kuma ya san ba zai yi ba, kuma zai gaya muku zai yi, kuma ba zai yi ba. Duk wani mayaudari dai tashi ran tashin kiyama da tuta doguwa, daga nesa ana hango shi, kana gani da ka ce la honorable ne, dama ya yaudare mu. Annabi ne ya faɗa li kulli gadirin liwa, kowane mayaudari za a kafa masa tuta ranar tashin alkiyama. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga yaudara. Imamul barkaji barkaji Imamul Bukhari a cikin saboda ba wanda ya kai shi taka tsantsan wajen tace hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ko, sai ya ji labarin wani babban malami a wani gari, sai ya yi tattaki ya je garin don ya karɓo ilimin hadisi. Yana isa ya tadda malamin akuyarsa ta tsinke, yana ƙoƙarin yaudaranta, ya ɗauko ƙwarya yana kiranta. Akuya ta yi tsammanin dusa ne, tana zuwa yana kama ta. Imamul Bukhari ya iso kenan, kuma sai ya ga ƙwaryan ba komai. Bayan sun gaisa ya ce, da na zo neman ilimin hadisi ne a wajenka, amma tun da na ga kayi yaudara, assalamu alaikum. Dabba fa ya yaudara fa, dabba fa. Imam Bukhari ya ce assalamu alaikum. Imam Bukhari ya yi gaba, bai karɓi hadisi a wajen shi ba. Da haka mu kiyaye yaudara. Yaudara babu kyau a musulunci, haramun ne, kuma yana zub da kima, yana zub da mutunci. In ka san zaka iya abu, ka ce zaka iya. In ba zaka iya ba, kai karka yaudari mutane. Wala wani da a zo launching ne zaka ga ya ba da check, na ba da check ɗin kaza, kuma na yaudara ne. Ku kuma ku je babu kuɗin account ɗin, Ku yi ta kai kawo, a yi ta kai kawo, a yi ta kai kawo. Shi ya san yaudara ya yi saboda ya burge jama'a a gaban jama'a ne. To Allah ya kare mu daga yaudara. Na'am, dokta. Alaikum salam.
Ina magana ne wajen gaibi.
Eh.
Na ji wani wai Abdul Fatah yana cewa akwai ayoyin da suka ce Allah ne kawai ya san gaibi. Amma akwai wasu ayoyi kuma wanda suka ce ai akwai wani gaibi da aka sanar da annabawa. To Allah wani gaibi ne kamar wannan ta?
Eh, ai Allah ya ce alimul gaibi shine masanin gaibi, fala yuzhiru ala gaibihi ahad, baya bayyanar da gaibinsa ga wani illa manirtada min rasul, sai wanda ya zaba ya yadda da su cikin manzanni. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, shi ma Allah yana sanya tsaro gaba da bayansa. Yanzu annabi ba ya ba mu labari ba, gobe za mu karanta. Ai akwai alamomi na tashin kiyama da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da mene labari, wanda a zamaninsa sun faru, ba su faru ba, sai a zamanin mun nan ne muke ganin su. Kaga wannan duwa ya lekar da shi?
Allah.
Allah madaukakin sarki ne ya gaya masa. Akwai ababen da idan Allah ya gaya ma annabawa, sai annabawa suka gaya wa mutane, wannan ya zama ba gaibu ba kenan. Yanzu kamar wuta da aljanna, ai gaibi ne, mun taba ganin ta? Sai Allah ya ce allazina yu'minuna bil gaibi, bayan Allah na ƙwarai suna yin imani da gaibi. Akwai gaibin da Allah yake sanar da manzanni, in ya sanar da su, so fa su sanar da al'ummansu, to ya tashi yanzu sunansa ba mene ba, ba gaibu ba. Akwai kuma gaibin da babu wanda ya san su sai shi Allah shi kadai, shi kadai ne ya bar makansa sani. Na'am. Alaikum salam.
Malam, kamar wannan magidanci yana idan zai yi fitowa da kamar guntun zuwa gidan shi, kuma ga akwai yara ma balagaggu a cikin yaran.
Gaskiya bai halatta ba. Mutum ne a gidansa ne, cikin 'ya'yansa akwai 'ya'ya balagaggu, kuma a gan shi shi a matsayinsa na mahaifi ya fito da gajeren wando, ko ɗanka balagagge kana kallo ya fito da gajeren wando ga 'ya'yanka 'yan mata, wallahi haramun ne, al'aura ne, ba al'adar musulmai ba ne. Da haka sai a yi iya ƙoƙari a mene, a kiyaye. In da ka sanya gajeren wando ya zamana a cikin city room ɗinka ne, amma ka fito da shi tsakar gida, wani ma har ka ga ya zo ya zauna yana brush, ko ba haka ba ne? Kai wani ma har ƙofar gida da ka ga ya fito da gajeren wando, bai yi ba. Kai wata matan ma haka da ganta, ita ma matan aure ne, amma ganta ta fito da gajeren wando, gara ma ta sa tirikwata a yabi ai, ko ba haka ba ne? Amma gajeren wando gaskiya bai kamata ba. Cinya al'aura ne, ko a cikin gidanka ne, hatta a cikin gidanka ma ai ba a ce ka buɗe al'auranka ba. Yadda ba za ka so ka buɗe inda kake fitsari a kalla ba, in ka buɗe cinyanka fa kamar ka buɗe gurin ne, duka al'aura ne. Wani ma wallahi haka za ka ga ya fito daga shi sai gajeren wando, ko riga babu, kuma ga 'ya'yansa 'yan mata suna kallo, wallahi haramun ne. Allah ya sa mu gyara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da siffofinka na kamala, yadda muka haɗu a wannan masallaci, Allah ka san buƙatun kowa a cikinmu, Allah ka biya wa kowa buƙatunsa. Marasa lafiyarmu na gida da asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu rasuwa, Allah ka kai rahama kaburburansu. Allah ka sa mafi alkhairin ayyukanmu su ne na ƙarshe a rayuwarmu. Allah ka sa mafi alkhairin rana gare mu ita ce ranar mutuwarmu. Ya Allah, cikinmu waɗanda suke fama da bashi, Allah ka hore musu warware. Ya Allah, cikinmu waɗanda ba su da gida na kansu, Allah ka hore musu. Allah kai mai yalwa ne. Ya Allah, cikinmu waɗanda suke da gidaje ya kasa musu, Allah ka hore musu yalwata. Ya Allah, cikinmu waɗanda ba su da aure, maza da ‘yan mata da zaurawa, Allah ka hore musu abokan zama na gari. Ya Allah, cikinmu waɗanda suke da mata ɗaiɗai, Allah ka hore musu su yi mata bibbiyu. Masu bibbiyu, Allah ka hore su yi uku uku. Masu uku uku, Allah ka hore su yi hurhudu. Kuma Allah ya ba mu ikon yin adalci. Ƙaramar hukumar mu ta Alƙaleri, Allah muna roƙonka, Allah ka dawo mana da zaman lafiya. Masu nufin mu da sharri ko makirci cikin gida da waje, Allah ka mana maganin su. Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu Najeriya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka.
Amin.